Waɗannan su ne jerin sunayen 'yan wasa waɗanda suka kowane 'yan wasa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa, ma'ana guda 10. Akwai 'yan wasanni da yawa ma wanda ba mu yi tunani ba za mu iya samun 'yan wasanni a cikin wannan list ɗin ba, amma dai kamar wanda dai wani ƙididdiga ya fitar, 'yan wasannin ga sanan. Za mu faro daga lamba na 10 zuwa lamba na 1. A lamba na 10 muna da ɗan wasa wato Robert Lewandowski, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern da Barcelona. Sannan a lamba na 9 muna ɗan wasa wato Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a yanzu haka na ƙasar Ingila. Sannan a lamba na 7 muna ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A yanzu haka ɗan wasan shine ɗan wasa wanda ya zo a matsayi na 7. Sai ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shine a matsayi na 6. Sannan idan akwai ɗan wasa Bellingham wanda ya zo a matsayi na 5. Sai ɗan wasa Vinicius Junior, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya zo a matsayi na 4. Sai ɗan wasa Erling Haaland a matsayi na 4. Sai ɗan wasa Kylian Mbappe a matsayi na 3. Sai ɗan wasa Ronaldo wanda ya zo a matsayi na 2. Sai ɗan wasa Lionel Messi wanda ya zo a matsayi na 1. Idan ka duba wannan list ɗin, gaskiya kamar irin su Kevin De Bruyne, irin su Muhammad Salah, irin su Robert Lewandowski, bai kamata ma a ce sun zo a irin wannan list ɗin ba. Kamar yadda nake tunani dai, gaskiya kamata a ce ma babu su ma a wannan list ɗin gaba ɗaya. Kamata a ce an samu irin su Pedri da kuma irin su ɗan wasa Lamine Yamal a ce sun shigo. Amma ba na tunanin ma, ni a tunani a ra'ayina, bai kamata a ce an shigo da wannan 'yan wasannin. Amma dai a yanzu haka dai dan wasa Lionel Messi shine ya zo na ɗaya. Dan wasa Lionel Messi ya cancanci ya zo a matsayi na ɗaya, inda dan wasa Lionel Messi ma a yanzu haka a tarihin ƙwallon ƙafa babu wani ɗan wasa wanda ya kai shi cin free kick, inda ya free kick kusan guda 72 a harkar ƙwallon ƙafa. Idan ba ku manta ba, yau dai akwai wasanni na World Cup da ake bugawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan. Sannan akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Germany da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paraguay. Yau ma a wannan wasan za a yi. Tuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar South Africa ta riga da ta fice daga wannan wasan. Kuma idan ka duba, gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar South Africa ta yi ƙoƙari sosai, amma duk da hakan dai ba ta samu nasara. Gaskiya muna taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada muna da irin wannan nasarar da suka samu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta kammala ɗaukar ɗan wasa wato Alessandro Longoli kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ƙasar Italiya. Idan ka duba wannan ɗan wasan, gaskiya in ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain zai taimaka wa ƙungiyar sosai matuƙa. A yanzu haka dai wani rahoto da ke fitowa yanzu yanzu nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana nan tana sa ido akan ɗan wasa wato ɗan wasa Vinicius Junior. Ɗan wasa Vinicius Junior idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ba ƙaramin ƙoƙari zai ba. Idan ba ku manta ba dai, kamar yadda rahoton Sport da ke tabbatar cewa ɗan wasan a yanzu haka yana nan yana matuƙar haskakawa. To amma ba wannan ne ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ce ɗan wasan in dai yayi ƙoƙari, ko nawa ne za ta iya sa domin ta mallaki ɗan wasan. A yau dai ɗan wasan zai sake buga bal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Paraguay. A yanzu haka ɗan wasan shine wanda kowane ɗan wasa a yanzu haka samun kyautar yabo a wasanni da yake bugawa.